Najeriya sun zaɓi sabon shugaban ƙasa. Hukumar zaɓen ƙasar ta ce Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC mai mulki ya doke manyan abokan hamayyarsa na PDP da jam'iyyar Labour a zaɓen 25 ga watan Fabrairun da aka gudanar. 'Yan jam'iyyun adawa sun buƙaci a soke zaɓen. Ko hakan zai yiwu? Sannan waɗannan manyan ƙalubale ne a gaban sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasar. Mun gayyato masana da masu sharhi a cikin wannan shiri na musamman. Masu kallon mu, barka da kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shiri na musamman kan zaɓen Najeriya na shekarar 2023. Sunana Zahra Aminu Fage daga nan birnin Washington DC. Bayan kusan kwanaki 4 da kammala kaɗa ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa da aka yi ta fafatawa mai zafi, musamman tsakanin 'yan takara uku, Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC mai mulki da Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP da kuma Peter Obi na jam'iyyar Labour. Hukumar zaɓen ƙasar INEC ta bayyana Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Bola Tinubu ya lashe zaɓen ne inda ya samu ƙuri'u 8,794,726. Mai bi mishi a baya shine Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP, wanda ya samu ƙuri'u 6,984,520. Peter Obi na jam'iyyar Labour ya sami ƙuri'u 6,101,533. Sai kuma wanda ya zo na huɗu, Rabi'u Kwankwaso, da ƙuri'u 1,496,687. To, za a iya cewa zaɓen shugaban ƙasar ya bar baya da ƙura. Wakilan wasu jam'iyyun adawa a zauren tattara sakamakon zaɓen Abuja sun nuna rashin amincewarsu da yadda hukumar zaɓen ta gudanar da aikin tattara sakamakon. Sannan wasu jam'iyyun adawan sun yi watsi da zaɓen, inda suka yi kira a soke a sake gudanar da wani. Domin tattauna batutuwan da suka shafi wannan zaɓe, mun gayyato Suwaiba Muhammad Ɗankabo, daraktar shirye-shirye a ƙungiyar Action Aid Nigeria, ɗaya daga cikin waɗanda suka sa ido a zaɓen na bana. Kazalika kuma muna tare da babbar editar Muryar Amurka, Grace Alheri Abdu, wacce ke Najeriya aikin labaran zaɓen. Muna muku barka da kasancewa da mu.
Gode, Zara.
To, kafin mu tsunduma a cikin shirin namu, bari mu fara da takaitaccen tarihin sabon zababben shugaban Najeriya, Bola Ahmed Tinubu.
Yayin da babbar jam'iyyar adawa ke kiraye-kirayen a yi watsi da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa, zababben shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce ya yi na'am da sakamakon zaɓen.
I have been elected.
Na yi matuƙar farin ciki da aka zaɓe ni a matsayin shugaban Najeriya. Wannan babban aiki ne. Na amince da shi. An haifi Tinubu a Lagos a shekarar 1952. Iyayensa Musulmai ne kuma ɗan ƙabilar Yarbawa ne, wacce ke da kashi 16 cikin ɗari na al'ummar Najeriya. Kusan a gaba ɗayan lokacin da ya yi aiki a fannin siyasa, Tinubu ya kasance ɗan siyasa a bayan fage, har ya samu lakabin Ubangida, saboda yadda yake goyon baya da taimakawa 'yan takara su samu mukamai. Ya fara karatunsa a Lagos da Ibadan da ke kudu maso yammacin Najeriya. Daga baya ya koma Amurka a shekarun 1970, inda ya yi ayyuka da dama, ciki har da wanke-wanke, direban tasi da gadin dare a yayin da yake ci gaba da karatu. Ya kammala karatun digiri daga Jami'ar Jihar Chicago a fannin harkokin kasuwanci a 1979. Ya koma Najeriya a shekarun 1980, daga nan ya fara aiki da wani kamfanin mai a matsayin odita ko mai bincike a fannin kuɗi. A shekarar 1993, Lokacin da gwamnatin soja ta soke sakamakon zaɓen da aka yi a lokacin, Tinubu ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa wata ƙungiyar fafutukar tabbatar da dimokuraɗiyya da ake kira NADECO a taƙaice, shekara ɗaya bayan da ya dawo daga gudun hijira. Ƙungiyar ta yi gwagwarmayar goyon bayan a koma bin tafarkin dimokuraɗiyya.
I've spent over 4 years in exile.
Na kwashe sama da shekaru 4 a lokacin da nake gudun hijira ina gwagwarmayar tabbatar da dimokuraɗiyya. Na dawo ƙasar domin shiga shirin neman miƙa mulki ga farar hula, saboda na yi imani da sahihancin zaɓen da kuma shirin miƙa mulkin ƙasa, kuma na taka rawa sosai tun bayan da na dawo. An yi zaɓen ƙananan hukumomi yadda ya kamata. An fuskanci cikas a tsarin zaɓen, amma mun iya shawo kan matsalolin daga nan aka wuce wurin. Sannan a 1999 aka zaɓi Tinubu a matsayin gwamnan jihar Legas a lokacin da aka kawo ƙarshen mulkin soja, ya kuma yi wa'adi biyu. Goyon bayan da ya nuna wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mai barin gado ya taimaka masa wajen cin zaɓe har sau biyu a cewar masana. A yayin da yake shekara 70, masu suka na cewa shekarunsa da lafiyarsa na iya zama ƙalubale a lokutan yaƙin neman zaɓe. Tinubu bai iya zuwa wasu manyan tarukan jam'iyyarsa ba, kuma masu sa ido sun ce akwai alamun rauni a tattare da shi a wasu lokutan da ya fita cikin jama'a. Ko da yake ya sha yin watsi da batun nuna damuwa game da lafiyarsa. Yayin da a yanzu yake shirin karɓar mulki daga hannun shugaba Buhari, zaɓaɓɓen shugaban zai fuskanci matsaloli masu tarin yawa a gaba, ciki har da tsaro da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki.
To bari in fara da ke, Hajiya Suwaiba. Kasancewar ki ɗaya daga cikin waɗanda suka sa ido akan wannan zaɓe, ya kika ga yadda zaɓen ya kasance?
To, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah. Zaɓe a Najeriya wannan ɗaya daga cikin zaɓen da ya fidda Najeriya ƙwarai da gaske, kuma ɗaya daga cikin zaɓen da aka yi tsawon shekara 12 ana miƙaƙƙiyar dimokuraɗiyya ba tare da tsaiko ba. An yi zaɓe kuma mutanen da suka fito suka yi zaɓe ba su kai waɗanda suka yi rajistan zaɓen ba. Kuma an yi zaɓe a wurare daban-daban, waɗanda suka sa ido suka gani akwai matsaloli da yawa wanda ya shafi na'urar da aka kawo don a yi ƙidayan mutane da shi, wato wanda za ta tantance yawan mutanen da suka yi zaɓe, nan an samu matsaloli da yawa. Sa'annan in kika lura da yawan waɗanda suka fito zaɓen, gaskiya a wannan karan a gaban faɗin tarayyar Najeriya a FCT an samu fitowar mutane da yawa, amma bai su kai zaɓen da aka yi a baya ba, don yawan da muke abin da muke tsammanin cewa mata za su fito da yawa ba su fito ba. Sannan a ƙarshe an samu ƙorafe-ƙorafe da yawa wajen yadda aka samu bambanci a tsakanin irin sakamakon da aka miƙa daga rumfunan zaɓe da kuma abin da ake ƙirgawa a wajen tara ƙuri'u baki ɗaya. Mu daga farko lokacin da muka fito aka sa ido, mun lura cewa akwai abubuwa da aka yi da yawa don a gyara, a kawo sauyi da matsalolin da aka samu a wancan zaɓe na baya. Amma daga baya muka samu cewa wajen ba da ƙirga ƙuri'un kuma aka zo aka fara samun matsala. Lokacin da aka fara akwai abin nan an fara an ba da wato gurabe musamman yadda masu naƙasa za su zaɓe, mata masu ciki da kuma duk da kuma tsoffi da sauransu. An ba da dama kowa ya zaɓe. A farko an fara abin cikin lumana, amma fa daga ƙarshe an samu cunkoso a wasu gurare. Sannan kuma akwai matsalar ƙwarewa na waɗanda aka koyar da su yadda za su gudanar da harkan zaɓen, wato wanda ake kira ad hoc staff kenan na INEC. Da yawan su an samu kurakurai wajen yadda suke amfani da na'urar nan da kuma wajen tantancewa da kuma rubuta abin da ya shafi sakamako. To na aka fara samun matsala. Daga baya kuma da aka zo aka ɗauki kwana biyu uku ana samun wato kaman delay ko in ce tsaiko wajen ba yawan ƙuri'u, aka samu yawan ƙorafe-ƙorafe har waɗansu suka fita daga wajen ƙirga wannan ƙidayan ƙuri'a, ya kai ga an ƙaurace ma ba da misalin abin nan bayanin gaba ɗaya.
Wannan ya ɗaga mana hankali ƙwarai da gaske, don daga kwana ɗaya biyu zuwa da aka fara ƙirga ƙuri'un nan, an samu waɗanda suka fara fita suka fara zanga-zanga, wanda ya nuna cewa ƙwarai da gaske akwai wanda ba su gamsu da wannan al'amari ba ko kaɗan. To a halin yanzu dai an samu shugaban ƙasa wanda aka tabbatar da shi cewa shi ne ya ci zaɓe. To sai dai kuma akwai abubuwan da suka tasowa da yawa. Tun daga abin da ya shafi waɗanda suke ƙorafi za a je kotu da kuma ƙalubalen da abubuwan da zai shafi nan gaba idan shi ya hau mulki. Amma dai kafin nan, yawan tashe-tashen hankali da muke gani a faɗin Najeriya gaba ɗaya ya ɗan yi ragu. Don ko da a Abuja yanzu akan ana yawo, mutane suna fita ba wani tashin hankali kuma babu tarzoma. Kuma muna fata abin ba zai tarzoman ba za ta ɗore ba.
To za mu sake dawowa gare ki. Grace, kin jagoranci wakilan Muryar Amurka wajen bayar da rahotanni a game da wannan zaɓe. Shin ya kika ga zaɓen?
To, kamar yadda ta bayyana, zaɓe ne da aka gudanar wanda ya zaburantar da mutane da dama, musamman ma matasa a wannan karan. Akwai matasa da dama da wannan ne ya zama karan farko da suka fita wajen kaɗa kuri'a. Banda haka kuma akwai mutane da dama da waɗanda ko da sun yi zaɓe a baya, wannan karan sun lashi takobin ganin cewan ko da za su kwana ne a mazaɓa, za su je za su zauna wurin sai sun kaɗa kuri'a. Akasin abin da aka saba, idan rana ta yi ko kuma an fara da makara, da dama sukan haƙura su koma gida su ci gaba da harkar su, duk da yake akan hana zirga-zirga wannan ranar. To, mun gamu da mutane da dama, mata musamman, waɗanda suka tafi da makarinsu da abincin da za su ci da rana, har ma da tabarmar da za su shimfiɗa su zauna idan ta kama in za su wuni ne. To, ranar da aka yi zaɓe a nan babban birnin tarayya Abuja ya kasance ranar farko da aka ruwa a bana, inda aka tafka ruwa kamar da bakin ƙwarya, amma wannan bai hana mutane sun tsaya domin kaɗa kuri'unsu ba. Kuma kamar yadda ta bayyana cewan an fuskanci matsalar wannan na'urar tantance yatsu ko kuma fuska mai kaɗa kuri'a. To, wannan ya sa ya ɗauki lokaci ƙwarai da gaske kafin a fara zaɓuka a wurare da dama. A waɗansu wuraren ma ya zama sanadin gaza yin zaɓen ma baki ɗaya. Akwai mutane da dama, ɗaruruwan mutane da ba su samu kaɗa kuri'a ba a wannan ranar. Zan yi miki misali da waɗansu wurare, mazaɓu a jihar Plateau, inda aka samu ba a samu fara zaɓen nan da wuri ba sabili da matsalar na'urar nan. Banda haka kuma da zuwan jami'an zaɓe da makara. To, wannan wuri da yamma ta yi ƙarfe 6 suka ce wai na'urar nan an yi ta ne yadda idan ƙarfe 6 ta yi za ta rufe kanta da kanta, sabili da haka ba za su iya ci gaba da tantance mutane ba, balle ma a gudanar da zaɓe. To, daga baya dai da mutanen sun sa zuciyan cewa washe gari, tunda laifi ba nasu ba ne, za su zo su ci gaba da kaɗa kuri'a. Daga baya aka zo aka ce musu ba za a yi zaɓe a wannan mazaɓa ba. To, an fuskanci iri-irin waɗannan matsaloli. Bari in kai ki ga wannan ficewa da waɗansu wakilan jam'iyyun adawa suka yi a zauren babban zauren taron nan na ƙasa da ƙasa da ke birnin tarayya Abuja, inda aka tattara sakamako kuma aka sanar da shi shugaban hukumar zaɓe sanar da sakamakon zaɓen nan. Shi abin da Dino Melaye, musamman wakilin jam'iyyar PDP, ya faɗa ya kuma nema a yi a wannan wuri shine kamar yadda ta bayyana.
To ina ganin za mu sake dawowa gare ku nan gaba kaɗan. Mun ga godiya.
To madalla.